Wannan shi kuma yake cewa, malam, menene rashin lafiyar zuciya kuma ta ake gyara shi? Domin lokaci sai ya ji zuciyarsa tana ta yi masa wasu wasin abin da bai kamata ba.
Rashin lafiyar zuciya iri biyu ne. Akwai rashin lafiyar zuciya da ta kamu da cututtuka na munafirci, wato ya zanto tana ƙudurci abin da ba shi ne take faɗa da baki ba, baki yake furtawa ba, wanda shi ne munafukai suke su ƙudurci kafirci a zuciyarsu, suna faɗar su sun yi imani. Idan suka gamu da mu'minai qalu amanna, wa idza khalu ila shayatin qalu inna ma'akum, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Cikin mutane akwai masu cewa mun yi imani da Allah, mun yi imani da ranar lahira. Allah ce waɗannan su ba mu'mine ba ne. Yukhadi'una Allah, suna ganin yaudarar Allah suke. Wa yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Kansu kawai suke yaudara, ba sa dai ji ne, ba sa fahimta. Allah ce fi qulubihim marad, akwai cuta a zuciyarsu. Kaga wannan cuta ce ta kafirci, cuta ce ta munafici, ɓoye kafirci a zuci da kuma bayyana musulunci a baka. Akwai cuta ta wasu miyagun ayyuka kamar cuta ta hassada, cuta ta ainihin kullata da wani zai sa hassadar wasu a zuciyarsa ko ya kullaci wasu a cikin zuciyarsa, ko cuta ta jiji da kai, mutum ya riƙa jin shi ya fi kowa kuma abinsa aikinsa ya fi na kowa inganci, ya fi kowa daraja, ya fi kowa falala, ko ya riƙa jin cewa ya fi kowa matsayi da zai iya wato wulaƙanta wasu. Duk wannan cuta ce da take kama zuciya. To cuta ce da bata kai kafirci ba, amma kuma manya-manyan ayyuka ne na saban Allah. Akwai cuta ta sha'awa, cuta ta sha'awa ga cewa la yakhda'na bil qawli fayatma'u alladhi fi qalbihi marad, kada su riƙa kankantar da muryarsu har da har wanda yake da cuta a cikin zuciyarsa zai sa rai. Kaga cuta a nan ana nufin cuta ta sha'awa, wato ya riƙa sha'awar abin da bai halatta gare shi ba, to wannan ma cuta ce. To duk wannan ana kiransu amradul qulub, cututtukan zuciya. Suka kama zuciya mutum bai yi ƙoƙarin magance su ba, to babu shakka zuciyar nan cutar za ta yi ta cinta. Kamar yadda ka san cuta in ta shiga jiki ba a maganinta ba za ta yi ta cin jiki har ta kai wani yanayin da maganin kuma zai yi wahala. To kuma in cuta ta cinye ta cinye ƙarshe halaka mutum take, to haka za ta halaka shi, ta halaka masa zuciya. Saboda ko da cuta ce ta saɓan Allah ko cuta ta sha'awa ta kama zuciya, to yi ƙoƙari ka magance ta domin gudun kada cutar nan ta ci gaba da haɓaka har ta zo ta jefa mutum cikin halaka. Halakar cutar zuciya ta fi halakar cutar jiki. Halakar cutar jiki iyakar ta nan duniya ne. In aka samu da cuta a jiki a ce an mutum ya mutu shikenan, da zarar ya mutu shikenan, dan an ɗauki ba adda an sara masa duk ba zai ji komai ba, kuma wahalarsa ta ƙare a nan. Amma ita cuta ta cutar zuci in har ta ci ta ci ta cinye ta halaka mutum, to kuma bin shi za ta yi har kabari, bin shi za ta yi har lahira. Shi yasa magance ta ya fi magance cutar jiki amfani. In ka san maganin, in ka san cuta in ta same ka, za ka yi ƙoƙarin ka magance ta a jikinka. To ka sani cutar da za ta kama zuciyarka ka nemi maganinta ya fi maka muhimmanci, don wannan iyakar ta nan. Amma wannan za ta bi ka kabari, daga nan har a tashe ka ranar gobe kiyama, kuma sakamakon ne zai biyo baya wanda ba zai kyau ba. A cutar zukata ana magance ta ta hanyar sauraron maganar Allah, karanta Alkur'ani, sauraron wa'azi, jin nasihohi, a kusantar Ubangiji subhanahu wata'ala da addu'a, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Duk da waɗannan addu'o'i waɗanda suke roƙo ne da Allah subhanahu ga Allah subhanahu wata'ala cewa kai ya karkatar da zuciyarka, ya magance maka duk wata abu da ya damu zuciyarka. To sannan kuma da ƙoƙarin shiga cikin mutanen kirki da cakuduwa da su yana tasiri wajen gyara wasu ɗabi'u da halaye, da karanta labarurruka na manyan mutane na kirki, waliyan Allah, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, manyan malamai, jin tarihin su yana taimakawa wajen magance cututtukan zuciya.
Allah ya samu dace.
To amin summa amin. Malam, Allah ya saka da alkhairi.